Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Wannan suka yi shiru har suka ce har muka zaci zai kira shi da sunan da ba sunansa ba, zai kira shi da wani suna daban da sunan da muka sani. Shi ma malamai sun yi maganganu mafi yawa dai abin da kamar yadda za mu gani a hadisan da za su zo nan gaba a cikin babin dai, abin da ya fi inganta shine wato wannan dai ya ruwaice shi da ma'ana ne, ya ruwaice shi da ma'ana saboda wato ma'anan dai abin shine ranan shine rana kaza, wajen shine waje kaza, amma ba yana nufin cewa sun amsa din ba, domin abin da aka fi haddacewa shine shirun nasu su kasa amsa ko suka yi shiru har aka zaci za su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira su da wasu sunaye da ba sunayensu ba. Ya tambaye su ayu yaumin hadha, wani rana ne wannan? Suka ce yaumun haramun, watan rana ne haramtacce. Ya ce fa ayyu baladin hadha? Qalu baladun haramun, suka ce gari ne haramtacce. Qala fa ayyu shahrin hadha? Qalu shahrun haramun, suka ce wata ne haramtacce. Mun san dai abin da ake nufi da haramtacce, abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya haramta a cikin su. Qal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. To jininku da dukiyanku da mutuncinku abin haramtawa ne a kanku, ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana jan hankalinmu zuwa ga ainihin manufan addini na kiyaye jini da kiyaye dukiya da kiyaye mutunci, mun sani banda su, da kiyaye a hankali, kafin su duka kiyaye addini, don dama da masu addinin ake magana, wanda a wannan ne malamai suka gano abubuwan da addinin musulunci ya zo don ya kiyaye ɗin nan guda biyar ko a kiyaye addini, ko da yake wasu ma sun kaddamar da kiyaye jini akan kiyaye addini din, cewa kiyaye jini yana gaban har kiyaye addini. A bayan kiyaye addini, kiyaye jini, sai da sauran waɗannan dai duka abubuwan da aka faɗa. Bayan jini hankali, bayan hankali dukiya, bayan dukiya mutunci, ko dangane, duk dai abu ɗaya ne, sashin kiyaye mutunci ne. Wannan duka yana nuna mana yadda addinin musulunci ya haramta wa musulmi tozarta ɗan uwan shi musulmi ko cin mutuncin ɗan uwan shi musulmi. Yana nuna mana yadda mutuncin musulmi yake da tsada, da jinin musulmi yake da tsada, da dukiyar musulmi yake da tsada. Ba wai kawai addini ya tsaya akan shikenan kana jin kayi addini idan ranar sallah yayi ko ranar Arafa yayi ka kiyaye waɗannan abubuwan da shari'a ta haramta a Arafa. Shari'a bata haramta waɗannan abubuwan Arafa ba sai domin shi yasa Allah ya ƙara wa Sayyidina Umar yarda radiyallahu anhu, ya kalli albaladul haram din, ba ma albaladul haram din ba, ya kalli ɗakin Allah ma, Kaba mai girma, ya ce wallahi tallahi mu'mini ɗaya ya fi mashi harumci, ya fi mashi watan girma da wajabcin kiyayewa akan ɗakin Allah gaba ɗayanta. Saboda haka wannan yana nuna mana mai yawa jaba ga musulmi akan ɗan uwansa musulmi. In ka so ma ka ce ga ɗan adam akan ɗan uwansa ɗan adam, domin a cikin wannan yanayin Allah subhanahu wataala nuna mana har yanda kiyaye haƙƙin dabba, ko la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati. Ko Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yaya aw kafaratu dhalika ta'amu masakin aw adu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi, ko afallahu an ma salafa wa man ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhuntiqa. Ya nuna mana yaya dabba ma Allah yake kare haƙƙin shi, ta yanda idan aka ci mutuncin dabba, mutuncin dabba fa har sai an kawo shaidu biyu adilai Za su yi shaida akan yadda za a ji a karɓan dabba mutuncin shi idan aka ci mutuncin shi ko aka taɓa jininsa a cikin wannan. To idan har dabba Allah subhanahu wa ta'ala zai masa wannan, wato wannan zai bashi wannan kariyan, to ina ga hurumcin musulmi, ko ina ga hurumcin ɗan adam, haramcin ɗan adam. Wannan wato abu ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske da ya wajaba ga musulmi su mai da hankali wajen kiyayewa, wato mu kiyaye a mutuncin yan uwanmu, wanda yanzu ya zama cikin abubuwan da suka fi komai arha. Mutum yana da'awan musulunci, amma shiga cikin mutuncin musulmi dan uwansa, yana cin mutuncin musulmi dan uwansa, wato har ya fi mashi sauƙi akan cin abincin da yake tauna wanda shari'a ta halatta masa. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. A dole ne musulmi dan ya zama musulmi, yana cikin abubuwan da yake nuna mana kishiriyar, wato mun koma al'umma. Menene kishiriya? Watan al'umman bawo yake ruɗanmu ba haƙiƙa ba, ko ɓawo yake ruɗanmu ba haƙiƙa ba. Ba laifi lokacin ranar Alhamis da Litini alaman addini ne ka yi azumi, amma ba alaman addini ba ne in ka tashi shan ruwa ka sha ruwa daga abincin da aka samu da kuɗin haram. Ko alaman addini ne ka yi azumi, ya zama wani mauba, ya zama alaman kamar mutum yana nuna shi mai addini ne, amma kuma ba laifi in lokacin shan ruwa ya sha ruwa da kuɗin haram. Kaga contradiction, tanaquf din yayi yawa ko? To haka dai. Sannan maganar mutunci kuma wannan bayyanannen abu ne. Jinin ma yanzu ga yanan irin waɗannan masu kashe mutane ɗin nan ba dalili, bandits ɗin nan. So suna shekar da jinin al'umma saboda abin duniya, kai har saboda dalilin ma da su kansu ban san dalilin ba, kawai su shiga gari su buɗe wa mutane wuta, makamantan wannan. Sannan kuma wai su je suna da'awan su musulmi ne, in ka ji suna magana har suna ƙoƙarin ma su yi wa'azi, ko suna da'awan musulunci, suna da'awan wai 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 su suna da addini, bayan sun mutu sun wulaƙanta mafi girman abin da Allah subhanahu wata'ala ya mutunta, ya umarni da karewa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya gaya mana waɗannan abubuwan haramtattu ne, wato ya wajaba mu girmama su. Ina yawan faɗi, wato aka ce abu yana da hurma, shine yana da girma wajen Allah, ya wajaba a mutunta shi. Amma in za a kawo a suna daga wajensu za a ce haramun, kamar yadda abin da yake da ƙasƙanci shi ma yake da haramci na ƙasƙanci, shi ma idan za a kawo in a masdarin shi ne za a kira ce mashi hirma, hirma da kasrul ha, amma kuma dai shi ma sunan shi haramun ko haramun. A auren mahaifiya haramun ne saboda girmanta, ko shan giya haramun ne saboda ƙasƙancinsa. So wannan hurma ne, mutunci ne, wannan hirma ne, dana'a ne, wulaƙanci ne. So waɗannan ma ana nufin hurma ne kamar yadda aka gani, wato mai dhammu awwalihi, a wato abin girmamawa ne a wajen Allah subhanahu wataala, dan haka ya haramta, ya sa iyaka tsakanin mutane da shi. Fa'adaha miraran sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita sau da yawa, yana daga cikin al'adansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tuqala anhu, ko a'adaha miraran. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan yayi magana yana maimaitawa, to ya dinga maimaitawa saboda ya nuni zuwa ga ta'akidin wannan abin da yake tabbatarwa, domin in aka faɗi magana sau ɗaya zai iya yuyuwa ya zama ba cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin janabi na ko kai misali, saboda girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ni ko kai muka yi magana, zai iya zama zuhul ne, zai iya zama sahu ne, zai iya zama mu faɗa abu a bakinmu mun faɗa, amma a zuciyarmu ma mu wani abu daban muke zaton mun faɗa, amma harshenmu zai faɗi wani abu daban. To duka wannan zai yi, amma galiban yana da wahala haka ya faru a cikin maganar da mutum ya maimaita sau biyu, sau uku, to ya nuna cewa abin nan da ya faɗa cikin wa'ayi ɗinsa shi yake nufi wannan abin.
Kuma sannan dan ya ƙara zama a cikin ƙwaƙwalwan wanda ake faɗa ma, kuma a ƙara tabbatar masa da abin da ake nufin kenan. Thumma rafa'a rasahu fa qala Allahumma hal ballagtu. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai yake cewa ya Ubangiji, na isar, na isar, na isar. Wato yana tabbatar da kaman yana shaidar da Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafa billahi shahida. Qala Ibn Abbas fa wallazi nafsi biyadihi innaha lawasiyatuhu ila ummati. Ibn Abbas ya ce na rantse da ubangijin da babu sarki sai shi, wannan ita ce wasiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga al'ummansa. Wato wannan ita ce wasiyan ƙarshe. In aka ce ita ala wasiyatuhu, ana nufin babu abin da ya zo ya share ta. Duk wani abu da ya zo kafin ita ya zo a cikin shari'a, ba wata wasiya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, ya rayu sallallahu alaihi wasallam bayan nan na wani lokaci, amma dai a bai ƙara zuwa hajji ba. Saboda haka bai ƙara haɗa mutane masu wannan yawa ya isar masu da saƙo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan wannan saƙon da ya isar. Kuma wannan yana nuna mana girman waɗannan abubuwa. Kaga duk da girman tauhidi, duk da girman tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a nan wajen ba tauhidi ya masu ya akkada masu ba, wasu abubuwa ne ƙari. Ba yana nufin cewa waɗannan ba su kai tauhidi. Tauhidi shine mafi girman abu. Kila tauhidin shi kuma na cikin kum ɗin nan da ake ishara zuwa gare shi a cikin hadisan, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, ko tauhidin yana nan a cikin wannan, saboda ana magana ne da ku musulmai da kuka yi imani da Allah subhanahu wata'ala bayan an haramta zuwan wanda ba musulmi ba a shekaran da ya gabata, ko shekaran da yake kafin wannan wanda Sayyidina Abubakar ya jagoranci a musulmai, an haramta shigowar wanda ba musulmi ba. Wa Allah ya tufa bil baiti aryanun, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta bait din ga mushrik da sauran duk dai abin da yake cikin wannan hadisin. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya biyo da wannan mafi girman wasiyyan da ya bar wa musulmi shine mutunta junansu. Kaga a magana ce ta alakan dan adam da dan uwansa dan adam, magana ce ta alakan musulmi da dan uwansa musulmi. Allah ya taimake mu. Falyuballighi shahidul ghaiba, wanda yake nan ya isar wa wanda baya nan. Watan wanda ya halatta, in an ce ashahidu shine wanda ya halatta, sabanin yadda mutane suke zato ana nufin wanda ya gani. Wanda ya gani almushahidu kenan, ba ashahidu ba. Ashahidu wanda ya halatta. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya halatta ya zama watan ya riske shi. A falyuballighi shahidu, wanda ya halarta yanzu tare da mu to ya isarwa wanda baya nan. La tarji'u ba'di kuffara, kada ku koma kafirai a bayana. Kafirai a nan abin da ake nufi, kada ku koma sifofin kafirai, kada ku koma sifofin kafirai. Ba ana nufin shikenan da musulmi ya yaƙi musulmi sun zama kafiri ba. Idan taka muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtulu fin nar. A'a, ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da yake nufi, kada ku koma da sifofin masu bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku koma da sifofin masu kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Mujarradin ɗaukan takobi musulmi yaƙi musulmi, wannan baya nufin fitarwa daga musulunci. Amma me ake hanawa shine hana abin da zai kai zuwa ga ɗaukan takobi musulmi ya yaƙi musulmi, shine cire mashi sifan tauhidi. Ko da ka ce musulmi ba ka cire mashi sifan tauhidi, ka halatta damahu wa malahu wa irdahu ɗin nan kenan. Ko a fa idza qaluha asimu minni dima'ahum, ko fa idza qaluha asimu minni dima'ahum, ko asamu. A kaga Idan kai mashi salbi. Saboda haka muke ƙara yawan nanatawa cewa mafi girman haɗari a duniya, ba a taɓa bid'a a da'irar musulmi mai haɗari kuma mai daɗewa mai muni, duk da yawa daga masu tashabbusi da ita suna zargin wasu da bid'a, amma a hakika babu bid'ar da ta kai wannan bid'ar muni a tarihin musulunci gaba ɗaya. Ita ce bid'an kiran musulmi kafir, ita ce kiran musulmi mushriki, mafi muni, mafi haɗari. Allah Ubangiji ya kare mu. Saboda haka ita kuma daga ita ne da an same ta to za a sami zamewa zuwa munzalak na ɗaukan takobi ga ɗan uwa musulmi. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, wani sashin ku, shukran jazilan, yana watan saran wuyayen wani sashi. Kamar yadda na ce, ba wai kawai da an ga wannan shikenan sai a ce wannan tsoratarwa ne a babin rashin aikata da kuma munin aikin da kuma sifan masu aikatawa, amma baya nufin mu ɗauki sifan khawarij na nasiya na 'yan zahirin nassi, dan khawarij su ne suka fada cikin wannan rudanin ko a baya nufin ka ɗauki wannan sifa da kaga musulmi da musulmi kuma suna faɗa tsakanin shikenan ka ce musu sun zama kafirai, wal iyazu billahi. Ko wannan shi baya cikin wahamin da domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sashin su sun ɗauki takobi akan wani sashin su, amma wasu daga cikin su ma duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wanda suke yaƙan jama'an da Ammar ke cikin su su ne suke kira zuwa ga wuta. Ko wai ha Ammarin taqtuluhu alfi'atul baghiya yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Amma kuma mun ga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yewa albishir da aljanna, yewa albishir da aljanna cikin waɗanda suke yaƙin fi'an da Ammar ɗin ke ciki. Ko ba haka ba? Mun ga wasu daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yewa albishir da aljanna cikin al'asharatul mubashsharuna bil jannati ma, da wanda aka yi wa albishir da aljanna da yawa, amma al'asharatul mubashsharuna wanda aka ambace su a hadisi ɗaya gaba ɗaya, ka san su mafifita ne a cikin ma waɗanda aka yi wa albishir ɗin. To har cikin al'asharatul mubashsharun mun ga wasu daga cikin waɗanda suke yaƙi da jama'an da Ammar ɗin yake ciki. Da haka yana nuna cewa a hani ne zuwa ga aikatawa, su ma wancan ana nufin suna kira zuwa ga abin da yake ba gaskiya ba, ba daidai ba, wato suna kan kuskure, suna abin da ba shine daidai ba, ba yana nufin cewa suna kira zuwa ga kafirci wal iyadu billahi, kamar yanda a nasiyun za su iya fahimta, duk da ba su fahimta haka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka. To amma da yake yanda nace khawarij sun zo sun fahimci haka, Allah ya kare mu. Ko da yake su sun fahimci wato batar da duka ta'ifan guda biyu ne. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو قال سمعت جابر بن زيد قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات تابعه ابن عيينة عن عمرو. Wato wannan hadisin ga nan, kaga a can an ce yawman nahri, nan kuma ga sai aka ce bi arafatin. Ko wato ga hadisin nan dai da isnadin shi daga Hafs ibn Umar, daga Shu'bah ibn al-Hajjaj, daga Amr ibn Dinar, daga Jabir ibn Zaid, yace ya ji Ibn Abbas Allah ya kara musu yarda yana cewa, sai ya kawo hadisin amma sai ya ce bi Arafatin, saboda kaga ya ka tabbatar da cewa hadisin ya faru a wancan waƙi'a na Arafa kenan, irin wanda ya zo a hadisin da aka kaddamar. Ina fatan mun gane, wanda ya zo a hadisin Sayyidina Umar ko da ba Yahudi, wai kamar dai yadda kuka sani, ayatun fi kitabikum law alaina ma'sharal Yahudi unzilat ko nazalat lattakhadna dhalika al-yawma idan. A wanda ya nuni cewa hadisin ya faru ranan Arafa ne kuma ranan Juma'a. To wasu sun yi taufikin hadisan cewa ai hadisin guda biyu ne.
Biyu ne abin, wato ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hutubar ranar Juma'a, ranar Arafa kuma yayi washe gari. To amma waqi'i da siyaki yana nuna cewa da abu ɗaya ne, ko ba haka ba? Yana nuna duk waqi'i ɗaya, hadisi ɗaya ne, illa wani ya kira ranar yawman nahri saboda zaton shi yawman nahri ne, wani ya kira ranar yawman Arafa, wasu kuma su ce a'a, an yi su ba ma sau ɗaya ba, an yi yawman Arafa, an yi yawman nahri, an yi yawmul qarri. Amma kamar yadda na ce dai, al-mashhur din wanda ya fi shahara da inganci shine yawmun Arafa, duk da al-Imam al-Bukhari ya kawo don ya tabbatar da faruwan shi yawman nahri ne, wato ya kafa hujja da hadisin akan yin khutba ne bayan ranar Arafa kuma. حدثني عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر حدثنا قرة بن محمد بن سيرين قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبي بكرة ورجل أفضل من نفسي من عبد الرحمن حميد بن عبد الرحمن عن أبي بكرة قال خطبنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم النحر قال أتدرون أي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال أليس ذو الحجة؟ قلنا بلى. قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال أليست بالبلدة الحرام؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم. ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. قال اللهم اشهد. فليبلغ الشاهد الغائب، فرب مبلغ أو آمن سامع، فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Wani hadisin ga nan da isnadin shi, amma ta hanyar Muhammad ibn Sirin ya ce Abdurrahman ibn Abi Bakrata ya ruwaita, ya gaya masa daga baban shi Abu Bakra, daga rajulun afdalu fi nafsi min Abdurrahman. Wato abin da yasa ya ce Muhammad ibn Abdurrahman afdalu fi nafsi min Abdurrahman, shi Abdurrahman ya dan shiga harkan sarauta na Banu Umayya. To mutanen da suka yi tashabbusi da mulki na Banu Umayya kuma ka san da yawa amintattu ne, amma abu da yawa ya shafe su. Wasu su ma sahabbai ne, amma shigansu cikin mulki sun shiga cikin wasu abubuwa da ba su shiga ba da yafi, kamar irin su Samuratu ibn Jundub, Allah ya kara masa yarda, ya shiga cikin abubuwa na Banu Umayya, watan irin abubuwan da suka yi na amfani da ƙarfi wajen kisa da azabtar da iyalan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma wanda suke biyayya ko suke wala'i ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi'atu ahlil bait. Abubuwan sun yi kazanta ƙwarai da gaske, sun yi kazanta ƙwarai. To shi da yake kaga Abdurrahman kaman ɗa yake wajen Ziyadu ibnu Abihi da muka taɓa maganansa ko, wanda Muawiya ibn Abi Sufyan ya ce ƙaninsa ne. To sun zama su suke da mulki lokacin, kuma Ziyad kowa ya san abin da ya yi a tarihin barnan da aka da ya yi a tarihin Banu Umayya, ba ɓoyayye ba ne. To shi kuma Abdurrahman ibn Abi Bakrata ɗin nan ɗansa ne, ɗan ɗan uwansa ne, saboda haka ya kusance su Ziyad, kuma sun ba shi sarauta, sun ba shi mulki. To shi yasa shi Muhammad ibn Sirin, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wa rajulun afdalu fi nafsi min Abdurrahman, saboda gujewan shi Humayd daga shiga, Humayd ibn Abdurrahman daga shiga abin da ya shafi mulkin Banu Umayya da kusantan sarakunan Banu Umayya. Duka sun ruwaita daga Abu Bakrata.
Qala khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm an-nahr. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya mana khutba yawm an-nahr, shi ma ya tabbatar da yawm an-nahr kamar sabanin wancan yawm Arafatin. To ga nan dai tadruna ayyuwa min hada. Shi wannan shi yazo da lafazin da yake al-mahfuz din ko cewa wato ina nufin dai wanda ya fi shahara cewa sahabbai suka yi shiru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wani rana ne wannan. Suka yi shiru har suna zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira ranan da wata rana daban, shikenan zai raɗa wa ranan wata suna ne. Suka zaci zai raɗa wa garin wata suna ne, suka zaci zai raɗa wa watan wani suna ne. Kuma duk sunan da ya sa a lokacin inda zai raɗa sunan kamar yadda kullum muke faɗi, da shi kenan ya zama sabon sunan ranan, ya zama sabon sunan watan, ya zama sabon sunan wajen. Kawai suna jira ne. Fasakatna hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi, har muka zaci zai raɗa mashi wani suna, in ya raɗa shi kenan ya wato ya sa masa, ko Bahaushe ne yake cewa raɗawa, in ya sa masa wani suna shi kenan rana ya yi sabon suna, waje ya yi sabon suna, wata ya yi sabon suna. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bar masu wancan sunan ya tabbatar da su saboda sun lizimci abin da ya dace da sunan ladabi. Wannan yana nuna abin da ake bukata da almajiri, duk da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai da makamin mutane bane, to amma yana koyarwa ne me ya cancanci almajiri a majalisin malami. Shi yasa mafi girman almajirai ba su cika son, wato ko da malami zai tambaya, in ka je majalisin malami da almajiransa, malamai na sosai fa nake nufi, in malami ya tambaya, in ka ga wani ya karɓa ya amsa, galiban daga ƙananan almajirai ne. Amma manyan almajirai ko da tambaya yayi irin cikin karatu haka, suna jira su ji da wani amsa zai bayar saboda wannan ladabin. Kai ko da kuskure yayi, ba wai na ce su daidai suke yi ba, amma ko kuskure yayi kila kuma yana da alaka da wancan fatuma da Imam Malik ya hana a cikin sallah ko ga liman da wasu a'imma. Ko da kuskure yayi ba za su gyara mashi ba, ba za su gyara masa saboda ladabi na almajiri tare da malaminsu, za su shiru su saurara. In ka ga masu saurin cafewa suna gyarawa kuma saurin amsa an yi tambaya, to duk wannan ƙanana ne. Kuma ake ko a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sahabbai suna cewa mun kasance muna zama a Madina shekara guda ba mu niyyar hijira, muna zaune ga mu nan ba mu niyyar hijira ba saboda tambaya. Ko a'a wani riwaya su ce muna zaune mu a matsayin mu na muhajirai muna murna muna fatan baƙo ya zo wanda ba muhajir ba, baƙo ya zo wanda ba muhajir ba, saboda in baƙo ya zo shi bai san abin da muka sani ba, bai kai matsayin da muka kai ba, saboda haka zai iya yi tambaya a bashi amsa, ya tambaya a bashi amsa. Ko za ga irin su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda, babu wanda ya kai shi kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma wani lokaci in yana son tambaya sai dai ya ce wani da Allah tambayan mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba zai iya tambaya ba saboda girman makamin a wajensa. To duka wannan dai yana nuna mana a ladabi ne dama na zama a wajen ɗaukan ilimi, ladabin almajiri tare da malami. Daga cikin irin ladabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baina yadayhi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muka yi shiru fa sakata hatta zananna, muka yi shiru muka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afwan ya shiru har muka zaci zai kira ranan da wani suna ne banda sunan da muka sani sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine abin da ya faru na sallah ko na sallah da aka yi sallah raka'a uku maimakon raka'a hudu. Zai ce kawai shikenan an canza adadin rakawoyin ne kawai shikenan. Kawai suka tashi akan haka kawai su tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi uku shikenan yau azhar ta koma uku. Sai da Zulyadaini, saboda shi baya cikin kaga sunan shi ma ba a faɗa Zulyadaini aka ce rajulun fi yadihi tulun ko rajulun da na kira ko a Ya yi tambaya a kasuratin salatu am nasita ya Rasulullah? Sai ma kasuratin salatu wala nasitu. A ƙarshe ce aka ma kala dhul yadai. Sannan sahabbai ba suka ɗan amsa da sauti mai ƙasa ƙasa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To aka yace alaysa yawman nahri? Qulna bala ya Rasulullah. Suka ce eh, yawman nahri ne ya Rasulullah, yanda ka faɗa hakan ne. Ce ayyu sharin haza? Qulna Allahu wa rasuluhu alam. Suka ce Allah ne da manzansa mafi sani. Fa sakata hatta zananna annahu sayusamihi bi ghairi ismihi. Yayi shiru har muka zaci zai raɗa masa wani suna ne, shi ma zai kira shi da wani suna ba sunan da muka sani ba. Qala alaysa dhulhijja dhulhajjati? Yace ba watan dhulhajja bane? Qulna bala. Qala ayyu baladin hadha? Qulna Allahu wa rasuluhu alam. Kace Allah da manzansa su ne mafi sani. Fa sakata hatta zananna annahu sayusamihi bi ghairi ismihi. Qala alaysat bil baldati al haram? Qulna bala. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum alaykum haram. Kaga wannan babu wa a'radakum, amma dai da abu ɗaya ne. Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ila yawmi talqawna rabbakum. Wato wannan hurma ɗin na mutuncinku da dukiyoyinku da ruwa da rayukanku, babu jininku, babu ranan da za a ɗauke wannan haramcin a ce yau babu laifi ka ɗan shiga cikin mutuncin malam wane, ko ka ma ɗan shiga cikin mutuncin almajiri wane ma, ba malam wane ba. Babu ranan da za a ɗauke wannan, haramun ne ila yawmi talqauna rabbakum, har zuwa ranan da za ku haɗu da ubangijinku, babu ranan da za a bauɗe muku daman shiga cikin mutuncin musulmi ɗan uwan musulmi, ba ma musulmi ba, cikin mutuncin dukkan ɗan adam kamar yadda muka ce. Allah ya taimake mu. Shi yasa malaman hadisi, ulama'ul jarhi wat ta'dil, sun kasance saboda tsantseni in ba dan ilimin hadisi ba, watan dan girman addini ba, da ba za su shiga cikin mutuncin mutanen da suke binciken su a cikin riwaya ba. Saboda haka sun kasance inda za a tambaye su akan wannan mutumin ba a cikin maganan da ya shafi ilimin hadisi ba, ba za su yi mashi shaida mara kyau. Amma in an zo cikin maganan adalan mutumin, to za su yi magana. Kuma daga cikin abin da ake gane wato tsantsenin shi ma malamin, ya tsaya akan kalmar kaɗai da za ta yi nuni zuwa ga abin da yake so ya faɗa ba tare da ƙari ba. To saboda haka, amma saɓanin haka kamar yadda yake faruwa yanzu, ina yawan faɗi, ni abin yana tsorata ni matuƙa da gaske. Yana tsorata ni matuƙa da gaske. Idan waɗanda ake kira malamai ko wanda ake kira jagororin addini, yadda suke zama cikin almajiransu da mabiyansu, suna maganan waɗanda suke saɓani da su kamar suna shan shayi, suna fira, suna zagi, suna magana mara kyau. Shi yasa ni ina yawan faɗa wa almajirai, in sun ji sun huta, in ba su ji ba ma dai ya rage nasu. Amma duk wanda kake ƙarƙashinsa ko malaminka ko menene shi a sunan jagora a addini, kaga ka in ka zauna da shi cikin manyan ayyukansa firan wasu da ɓata su da zagin su, to wallahi ba mutumin Allah bane. Wallahi ba mutumin Allah bane, ka guje shi. In kaga zaka zauna da mutum ba ya da aiki sai maganan wasu da zagin su da ɓatanci a kansu, wasu al'umman musulmi, saboda saɓanin su, dan ana jin cewa wato mun ɗauka idan Malam Abdullahi da Malam Abdulrahman suna ƙungiya A, da Malam Abdulrahim da Malam Abdulmalik suna ƙungiya B, to mutuncin Malam Abdulrahman mutunci ne a wajen 'yan ƙungiya A, amma mutuncin Malam Abdulrahman burodi ne. Haka kuma a wajen 'yan ƙungiya B, mutuncin Malam Abdulrahim da Malam Abdulmalik mutunci ne. In za a zauna da Malam Abdulrahim ana fira mara kyau akan Malam Abdulmalik, zai kwaba.
Bai dace ba, laifi ne wannan, shiga cikin cin naman musulmi ne, kaza kaza kaza. Amma in naman Malam Abdulrahman na ƙungiya A, to wannan fanke ne a ciyan da ake so. To anya addini ake yi? Anya addini ake yi? Ai in kana neman ma'auni da ba zai saba ba cikin rabbaniyar wanda kake tashabbusi da shi, to ka lura da yanda yake cikin mutuncin mutane, ya yake in an kawo mashi maganan mutane, ya yake yi magana mara kyau akan mutanen da yake saɓani da su a cikin fahimta, ko yake saɓani da su a cikin wani abu na rayuwa, ya yake sakin jiki ya ci naman waɗanda ba layinsu ɗaya ba, waɗanda ba ƙungiyansu ɗaya ba, waɗanda ba fahimtansu ɗaya ba. Abubuwan akwai ban tsoro, akwai ban tsoro, amma dai ya kamata mutane wayewansu ya wuce makamin shi, ya wuce inda yake yanzu. Wato ina nufin mabiyan ma su gane wa ya kamata su bi ne, wa ya kamata su bi ne. Addini bai ibahan a zauna a ci naman mutane yadda ake so, ko a ya wuce ma a zauna a ci nama kawai, a keta mutunci ma, a keta mutuncin mutum yadda ake so. Ana zaton ma kamar lada ake samu cikin keta mutuncin, ko ana zaton kamar lada ake samu cikin a keta mutuncin mutum. Wani daga cikin shugabanni a ƙasar nan ya yi wata magana wanda magana tana da ma'ana ƙwarai. An ce mashi me yasa ba zai littafi a tarihin kansa ba? Ya ce ba zai yi ba saboda zai taɓa mutuncin wasu mutane, ko mutanen suna da 'ya'ya. Suna da 'ya'ya. Idan ma mutumin akan kansa mai laifi ne, a tona asirin shi, a yi magana kan shi, to ɗansa kuma me yayi da za aka ci masa mutuncin babansa, wanda kuma cin mutuncin babansa ya taɓa mutuncinsa shi ma. Ban san ko mun fahimta ba. Cin mutuncin babansa ya taɓa mutuncinsa shi ma, shi kuma bai laifin komai ba, babansa ne ya yi laifin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cin mutuncin wanda suka rasu saboda kada mu cutar da wanda suke rayi. Ko ƴaƴan Abu Jahal za su zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Ikrima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana in sun zo a faɗi magana mara kyau akan babansu, da duk abin da ya yi a musulunci, da duk abin da ya yi na cutarwa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kar a yi magana mara kyau akan babansu saboda su laifin me suka yi in babansu ya laifi. To duka dai wannan, idan za mu koma zuwa ga addini, to waɗannan su ne indices. Ba wai kar ka ɗauka kawai wai yawan sallan mutum, kamar yadda Sayyidina Umar ya gaya mana hadisin Muwatta da makaranta ko, kar ka ɗauka wai yawan sallan mutum, yawan azumin mutum, wai nan ne wai zaka je ka gane addinin shi. A waɗannan abubuwan ake gane addinin mai addini. Allah ya taimake mu. Ala hal ballagtu? Qalu na'am. Qala Allahumma shahad falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba farubba muballighin aw amin sami'in. Mai yuyuwa ne wanda za ku isar ma ya fi kiyayewa, ya fi ganewa, ya fi fahimta na abin da za a isar mashi akan wanda ya ji daga wajena. Mai yiwuwa ne mutum ya ji daga wajena, sai kuma wanda ya isar ma ya fi shi ganewa, ya fi shi fitar da ilmoma daga cikin abin da ya ji din. Wannan baya nufin cewa wani wanda ba sahabi ba zai iya fin sahabi, ba maganan falala ba ne. Falalan sahabi akan wanda ba sahabi ba a bayyananne ne, yanke ne. Amma a ilimi zai yiwu wanda ba sahabi ba ya fi wani daga cikin wanda yake ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani nau'in ilimi. Zai yiwu. Ko a cikin tabi'ai akwai waɗanda sun kasance har wasu daga cikin sahabban suna tambayan su. Yana cikin abin da muke buƙatar mu fahimta. Amma akwai karatun da nake so zan yi insha Allah. Zan yi in Allah da ba da jimawa ba, majalisi akan sahabbai da yanda suke karɓan karatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu yi. Amma abin da nake so mu magana in faɗi a nan yanzu, wato kaga nan wajen lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, mutane ne 100,000 da wani abu a wajen.
Waɗannan 100,000 da wani abu ɗin a sunan sahabta na suna cewa wanda ya ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana musulmi kuma ya rasu a musulunci, ko da kafirci ya shiga tsakani, ya rasu a musulunci, to wannan shi ake kira musulmi, shi ake kira sahabi ko? To amma a sahabi na fiqhu, a sahabi na karatu, sahabin da ake ɗaukan ilimi, an ce sahabin manzon Allah ko ra'ayin sahabi ko aikin sahabi, to irin sahabin da ake nufi ba kuma ana nufin duka wannan 100,000 da wani abu ba ne. A'a, ana nufin wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu.